Istilahan, a kuma istilahin su bayin Allah sufaye, wane ne alwali? Huwa al'arifu billahi, shine masanin Allah, arifu billahi ta'ala, hasbu ma yumkin, gwargwadon abin da Ubangiji ya sanar da shi. Tunda shi Ubangiji bi ajazi an idrakihi yudraku, ana sanin Ubangiji ne gwargwadon rauninka wajen gane shi. To iya wani abin da ka sani, to shine haka Allah yake. Almuwazibu ala ta'ati, wanda kuma yake dagewa wajen biyayya ga Allah. Duk abin da Ubangiji ya ce a yi shi yake yi, abin da ya ce a bari shi yake bari, abin da annabi ya shi za mu lura da shi ma'aikata, wanda bai ba mu bar wa shaitan. To wannan shine alwali. Almushtanibu lil ma'asi, wanda kuma yake ƙauracewa sabo, inda yake ƙauracewa sabo shine alwali. Almu'ridu anil inhimaki fil lazzati wa shahawat, wanda kuma yake kau da kansa daga fadawa dukkan wasu abubuwa na soye-soyen zuciya da na sha'awa-sha'awan duniya da dukkanin wa'annan abubuwan da zai zamanto sun kau da tunaninsa zuwa bin da'a ta Ubangiji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi samim wa man walahum bi ihsanin ila yawmil azim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan jalsa ta uku kenan cikin waɗannan darussa masu albarka cikin wannan wata mai albarka, wanda muke magana akan cututtukan zuciya da kuma magungunansu. A zama na farko, bayan shimfiɗa, mun yi bayani akan ma'anar harafin ta'u wanda ke cikin lafazin ko kalma at-tasawuf. A zama na biyu mun yi bayani akan ma'anar harafin sadun wanda ke shine harafi na biyu a cikin kalmar tasawuf. To yau in Allah ya yarda, wannan zama na uku za mu yi bayani ne akan harafin wawu, alwawu. Idan hali ya yi, lokaci ya sahale mana, za mu haɗa da alfa'u, ya zamanto ma'anar tasawuf ya cika kenan insha Allah. Alwawu shine suka ce abin da take nufi alwilayatu. A harshen Larabci, a lugha, wilayatu tana nufin almuwalatu, jibintar lamari. Tana nufin almuwalatu, jibintar lamari. Tana nufin kuma annusratu, taimako. Ya zamanto a ce ka taimaki mutum, ko ya gaza wani aiki ka kama mai yayi, ko ba shi da wata dama ka ara mai wannan damar ya aikata wannan abu. Sannan tana kuma zuwa da ma'anar al'imaratu, jagoranci, tana zuwa da wannan ma'ana. To sannan wane ne wanda ake kiran shi da alwaliyu? Alwaliyu suka ce yana kan ma'auni na fa'ilin, mai yawan aiki, fa'ilin. To kaga mustalahatu na as-sadati na sufiya, kamar yadda cikin taimakon Allah muka rubuta wani bahasi akan, yana nan dai a hannun mutane, a suwarun min dilalati mustalahati sufiya fi diwani Sibahul Anwar da Sheikh Muhammad Nasir Kabir radiyallahu anhu. Ko a istilahi na bayin Allah sufayen suka ce alwaliyu, kamar yadda malaman lugha su kuma suka ce yana kan ma'auni na a fa'ilin, mai yawan aiki, mai yawan aiki, ala wazn fa'ilin, mai yawan aiki. To kaga kasantuwar mutum waliyi yana nufin mutum ne wanda ko da yaushe harakatuna, sakanatuna, a'maluna wan niyyatu, ya zamanto gabaki ɗaya da shirinsa da motsinsa yana yin su ne gabaki ɗayansu don neman yardar Allah, saɓanin abin da wasu ke nufi. Babban abin da ake ko da ake faɗa alwazifa, alaika Ababakar ne za ja talibun bi ta'lim fadl aini qabla alwazifati, kamar yadda sarkin yaƙi ke faɗa. To alwazifa, kamar yadda kuma yake a mustalahi na aikin yan uwanmu, a misali Tijjanawa, ga an ce a'a, ana yin wazifa. To wazifa aiki kenan, amalu tariqa shine alwazifa. To saboda haka ana iya fahimtar ma'anonin yarukan bayin Allah sufaye da lafuzan da suke amfani da su ta kan ma ma'anoninsu ma na lugha. To shi ne yake cewa dubbil adu, shi alwaliyu kishiya ne ta al'adu, wani abokin gaba. To kaga wanda yake kusantar Ubangiji da yi masa biyayya kenan. Yutlaqu ala ibn al'am, sannan ana iya gaya wa ɗan ammi, ɗan ƙani, Mahaifi akwai, ana iya kiran shi da alwali. Ana kuma faɗa a yare na Larabci annasiru, wanda ya zamanto yana taimaka ka akan wani abu da kake shi ma wannan kana iya kiran shi da alwali. Wasadiq, aboki ma misali, man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak. Waye aboki? Shine wanda ya zamanto ko da yaushe yana tare da kai, wanda kuma zai iya cutar da kansa don ya amfanar da kai. To shi ma ana iya kiransa a yare na Larabci a ce da shi alwali. Sannan kuma almuhibbu tana kuma ɗaukar wanda yake son ka ko wanda kake so kake ƙaunarsa, shi ma yake son ka yake ƙaunarka. Shi wannan ana iya kiran shi da suna na alwali. Walwali yadullu alal qurb. To wali kuma tana nuni ne zuwa kusancin mutum da mutum ko kuma kusancin bawa ga mahaliccinsa. Kaga wato waye wali? Shine wanda ya kusanci Ubangiji da yin aikata farilloli da nafiloli da kaza da kaza da kaza. To wasdilahan, a kuma isdilahin su bayin Allah sufaye, wane ne alwali? Huwa al'arifu billahi, shine masanin Allah, arifu billahi ta'ala hasbu ma yumkin, gwargwadon abin da Ubangiji ya sanar da shi. Tunda shi Ubangiji bi ajazi an idrakihi yudraku, ana sanin Ubangiji ne gwargwadon rauninka wajen gane shi. To iya wani abin da ka sani, to shine haka Allah yake. Almuwazibu ala ta'ati, wanda kuma yake dagewa wajen biyayya ga Allah. Duk abin da Ubangiji ya ce a yi shi yake yi, abin da ya ce a bari shi yake bari, abin da annabi ya shi za mu lura da shi ma'aikata, wanda bai ba mu bar wa shaitan. To wannan shine alwali. Almushtanibu lil ma'asi, wanda kuma yake ƙauracewa sabo, inda yake ƙauracewa sabo shine alwali. Almu'ridu anil inhimaki fil lazzati wash shahawat, wanda kuma yake kau da kansa daga faɗawa dukkan wasu abubuwa na soye-soyen zuciya da na sha'awa-sha'awan duniya da dukkanin wa'innan abubuwan da zai zamanto sun kau da tunaninsa zuwa bin ɗa'a ta Ubangiji. Sannan sai alama ta waliyi guda uku ce. Akwai, ko in ce sun raba shi alwali ɗin zuwa gida uku, ko kuma alwilaya ɗin sun raba ta gida uku. Akwai al'amma wacce take ta game kowa da kowa, shi ne ce wahiyal huruja min al'adawa, shine mutum ya fita daga dukkan wani abubuwa da zai sa fushin Ubangiji. Ta biyu, wahiyal iktisasu bil muhabba, ya zamanto mutum kawai ya faifaye, babu wanda yake nuna wa so da ƙauna in ba Allah ba. Sannan kuma ko wani ne ma za ka yi tarayya da shi, kai babban abin da kake hangowa ka sauke haƙƙin da Ubangiji da shugaba sallallahu alaihi wasallam suka sanya a cikin wannan mu'amalar ta. Sai kuma wilayatul al-akhassu wa hiya al-istifa'u bil wilaya, shine Ubangiji ya zaɓi bawa ya ce wane ya zama nawa. To sai suke cewa al-wilayatu nurun min anwari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa qad ajma'u ala anna al-wilayata duna an-nubuwa. Haƙiƙa walitta wani haske ne daga cikin hasakai na shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suke cewa haƙiƙa malamai gabaki ɗaya bayan Allah sun haɗu akan ita walintaka tana ƙasan koma bayan, tana koma bayan annabta. Wa annal ilhama duna alwahyi, sannan kuma ilhama da Ubangiji Rabbul Izzati wal Jalali ke ba wa waliyansa tana koma bayan nubuwa ne da ake bawa annabawa. Wa qad aghlaqa Allahu babal wahyi ba'da nubuwa, Ubangiji ya rufe ƙofa ta wahayi bayan da ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam a matsayin cikamaki tsarin annabawa. Wa fataha babul wilaya, to a lokacin kuma ya buɗe ƙofa ta kasancewar mutum waliyi ne, sai Ubangiji ya bashi ilham. Almadadul ilahi la yanqadi abada. To wannan shine dalilin da Ubangiji ya sanya wasu abubuwa na kaɓakin alkhairai da suke towa daga gare shi ba za su taɓa yankewa ba har ila yawmul qiyamati. Tunda babu annaba, to kuma sai Ubangiji ya rinƙa ɗauka daga cikin zaɓaɓɓu zaɓaɓɓu nasa. Shine kamar yadda sarkin yaƙi yake magana, wala yuqattabu siwa baniha wa qalla ma li ghairihim yudiha. Yace dukkan wa'innan bayan Allah da muke ganin su gabaki ɗaya waliyai, dukkaninsu daga sulb tsatso ne na Sayyida Fatimatu Zahra. Kaɗan ne daga cikin su wa'inda za a gansu nasabar su ba sa danganewa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Lidawami hajatin nufus ila ta'kidi wa tajdidi wa tazkiri listigraqiha fil ghaflati wa shahawat. Saboda zuciyoyi suna da buƙatu, ko da yaushe sun faɗa cikin rafkana da san kaza da san kaza da san kaza na abubuwa na duniya. To dole ne sai an riga kawo musu wanda zai rinka nuna musu gwadabi wanda ya zamanto madaidaici, su kauce ga wa'incan abubuwa na sha'awa-sha'awan duniya, su faɗa turba wacce Ubangiji Rabbil Izzati wal Jalal yake so ya gansu a kanta, a matsayinsu ne halifofin Allah a ban ƙasa, tunda dukkanin bayi gabaki ɗaya kowa halifan Allah ne a ban ƙasa, kuma Ubangiji yana nan yana jiran ka ya ga abin da za ka aikata na wannan halifanci. Fattazkir wa tanbih huma li irja'iha li jawhariha al-asli. Wannan tunatarwar da bayan Allah suke yi, suna tunatarwa ne dan a mai da mutum zuwa asalinsa na farko, shine an halicce ka ne don kai bauta ga Allah Rabbil Izzati wal Jalal. Falwali qattu la ya'ti bi shar'in jadid. To a nan shi alwali baya zuwa da wata shari'a wacce zamanto sabuwa, yana bin gwadabe ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tajdidin sa, kamar yadda duk muka gani a wannan ƙasa tamu ta Hausa, kuma kamar yadda shi daman ainihin littafin da za mu karanta shine littafin Kitabu al-Mu'amala na Shehu Usman, Ulumul Mu'amala na Shehu Usman Dan Fodiyo. To shi ma kusan abin da ya zo yake nan na tajdidi a wannan ƙasa tamu. Lakinnahu ya'ti bil fahm al jadid, a sai dai yana zuwa ne da wata fahimta wacce ta zamanto a misali sabuwa, fi kitabillahi, a littafin Allah, tunda zai zamanto a wancan lokaci, a wancan loto, ana yin hukunci ne kamar misali akan ababen hawa na dabbobi, sa a wannan raƙumi, jaki, haka dai alfadari da sauransu. To yanzu kuma ba su ake hawa ba, mota ake hawa da jirgi da sauransu da keke da babur. To in ka tashi, wa'incan hukunce hukuncen su akwai a cikin littattafai, wannan kuma babu. To kaga dole ne a zo a yi amfani da fahimta wacce take sabuwa don a fitar da wa'innan hukunce hukuncen da su kuma muke amfani da su yanzu. Fi kitabillahi wa sunnati rasul sallallahu alaihi wasallam, da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal wilaya murtabidatin bil ittiba. Wa nan abu yake wali, a ce da mutum wali, ko kuma ita karan kanta kalmar ta wilaya tana ƙunshe ne, tana togace ne da yin al'ittiba'u, biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka zama wali ko kuma misali kai mai bin gwadaban turba su waliyai ba ne, zamanto a ce kuma ba ka biyayya ga koyarwar Ubangiji, ba kuma ka biyayya ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duna zaigil ibtida, ba ka rinka kawo su ƙirƙirarrun al'amura naka ba. Faman kharaja anil iktida'i, duk wanda ya ƙi yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falaysa fi shay'in min al ihtida'i, to ba zai taɓa samun shiriya ba, ba zai taɓa samun rabauta. Wa man daharat alaihi al karamat bi sababi al istiqama fa huwa safiyyun wa wali. Duk wanda zuciyarsa ta zamanto ta tsarkaka saboda me? Ya bi gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine as-safi, tsarkakakke, shine kuma alwali wanda Ubangiji ya jibinci lamarinsa. Wa man ata bi kharqil adati bila ibadati fa huwa shaytanun gawi. Duk wanda ya zo da a ya rinka wai abin da wai zai saɓa wa koyarwar manzon Allah da koyarwar Alƙur'ani a cikin mutane, ya ce to wannan kawai shaiɗan ne kuma wanda ya zamanto ya halaka. Attaqwa shi'arul hidaya, tsoron Allah shine symbol na shiriya. Wa zikr manshurul wilaya, sannan kuma ana samun walittaka ne da yawan ambatan Allah. Shi wa man khala min zikr, duk wanda ya zamanto zuciyarta ta wofanta daga ambatan Allah, wa taqwa, da tsoron Allah, wa huwa min ahlil hawa wa da'wa, to wannan ya zamanto cikin kawai masu biye wa son zuciyarsu ne da kuma a'a da'awa, faɗa a baki kawai, su zamanto suna ta faɗa a baki ne, amma kuma a zahiri, alal haƙiƙa, wannan abun ba haka yake. To a taƙaice dai, babban abin da ya zamanto shine gwadaban bayan Allah da kuma irin baye-bayen da ake samu na muƙamatu shine biyayya ga Allah a zahiri da baɗini, da kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri da baɗini.
Shine kamar dai muqamu ihsan ɗin ko an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ya zamanto zahirinka kamar batininka yake. In kana cikin mutane, bautar da za ka yi a cikin mutane ita za ka yi idan ka wofanta ga barin mutane. To wannan shine haƙiƙanin koyarwa ta wa'innan bayan Allah da kuma ma'anar at-tasawuf cikin wannan kalma ta alwawu. Abinda muka yi daidai a wannan jilsa, Allah ya ba mu lada. Abinda kuma muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, Allah ya ɗora mu akan gwadaban wa'innan bayi da ya yarda da su. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.